Jama'a, barkamu da warhaka, ga labaran namu na ƙarshen mako wanda ni Ibrahim Nasir Faskari zan karanto. Gidauniyar uwar gidan gwamnan jihar nan, Dr. Zakiya Aminu Bello Masari, ta bunƙasa rayuwar mata da yara marayu, ta raba kayan karatu ga ɗaliban makarantun firamare guda 250 a shiyar Daura. Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari ta ƙaddamar da rabon kayan a makarantar firamare ta Acakwale da ke yankin ƙaramar hukumar Ɓaure. Wakilinmu Mustapha Abubakar Matsayi na ɗauke da ci gaban rahoton.
Da take gabatar da jawabinta a lokacin ƙaddamar da rabon kayan a makaranta a Cakwale da ke ƙaramar hukumar Ɓaure, uwargidan gwamnan jihar Katsina ta bayyana rayuwar yara ƙanana ita ce abin dubawa, musamman a wannan lokaci. Dr. Zakiya ta ƙara da cewa ta kafa wannan gidauniya domin shiga lungu da saƙo domin taimaka ma rayuwar yara ƙanana marayu domin inganta rayuwarsu. Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari ta bayyana karamcin na da nufin tallafa ma rayuwar ɗaliban makarantar firamare domin ƙara masu azama, gami da tallafa ma ƙoƙarin gwamnati na bunƙasa harkar ilimi tun daga tushe. Shugabar gidauniyar mai suna Women, Youth and Children Empowerment Support Initiative a Turance za ta ci gaba da gudanar da irin wannan tallafi kowane ɓangare da ke shiyar Daura. A nashi jawabin, kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, Right Honorable Tasi'u Musa Maigari Zango, ya yi godiya ga uwar gidan gwamna da irin yadda take ƙoƙarin taimaka ma al'umma, musamman marayu, yara ƙanana masu buƙata ta musamman, tare da kiran masu hannu da shuni da su yi koyi. A jawabinta, shugaban matar jam'iyyar APC ta jihar Katsina, Hajiya Jamila Salman, ta yaba da hangen nesan uwar gidan gwamnan na tallafa ma ɗaliban makarantar firamare da sauran mabukata, da fatan Allah shi yi mata albarka akan abin alkhairin da ta yi. A nasa jawabin na maraba, shugaban mulki na ƙaramar hukumar Ɓaure, Alhaji Lawal Yusuf Rimi, ya yaba ma uwar gidan gwamnan tare da godiya gare ta yadda ta zaɓi ƙaramar hukumarsa a wannan karan domin tallafa ma yara ƙanana 'yan makaranta. Kayayyakin karatun da aka raba ga ɗaliban sun haɗa da littattafan rubutu, fansira, jikunan makaranta gami da kayan makaranta. Daga cikin waɗanda suka maganta a lokacin taron sun haɗa da shugaban ilimin bai ɗaya na jihar Katsina, Alhaji Lawal Buhari Daura, Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar, wanda ya samu wakilcin Ɗanruwatun Daura Alhaji Umar Faruk Umar. Taron ya samu halartar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Daura, Honorable Nasir Yahaya Daura, hakimai da masu unguwanni na masarautar Daura, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu. Mustapha Abubakar Matsayi, Mobile Media Crew.
Sakataren gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa, ya yaba da gudunmawar ƙungiyar masu gidajen abinci wajen samar wa matasa da aikin yi. Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa ya yi wannan yabo lokacin da ya karɓi shugabannin ƙungiyar a wata ziyara. Ga ci gaban rahoton.
Sakataren gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa, ya bayyana jin daɗinsa akan ziyarar tare da shan alwashin goyon baya domin ci gaba. Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa, wanda ya bayyana ƙungiyar ta masu gidajen abinci a matsayin abokiyar tafiya wajen tabbatar da matasa sun samu abin yi a cikin al'umma, tare da kira a gare su da su ɗore da hakan. Ya kuma jaddada ƙudurin gwamnati na samar da muhalli domin gina irin waɗannan guraben kasuwanci domin samar da ayyukan yi ga matasa gami da samun kuɗin shiga. Sakataren gwamnatin, wanda ya bayyana muhimmancin kafa ƙungiyoyin 'yan kasuwa wajen kawo ci gaba a cikin al'umma, tare da jan hankalin mambobin ƙungiyar da su zama masu gaskiya da amana a cikin harkokinsu. Tun da farko, shugaban ƙungiyar masu gidajen abinci ta ƙasa reshen jihar Katsina, Alhaji Aminu Kabiru Ƙofar Sauri, ya bayyana ziyarar na da nufin gabatar da kansu ga sakataren gwamnatin tare da nuna goyon baya da haɗin kai domin cimma ƙudurin da aka sanya a gaba. Alhaji Aminu Kabir ya yaba ma gwamnatin jihar nan akan goyon baya da haɗin kan da take basu domin bunƙasa kasuwancin, tare da shan alwashin goyon baya ga shirye-shirye da tsare-tsaren gwamnati domin ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.
Duk dai a cikin labaran namu na ƙarshen mako, cibiyar koyar da matasa ƙananan sana'o'i ta Architect Ahmad Musa Ɗangiwa ta sake ƙaddamar da shirin koyar da matasa ƙananan sana'o'i zango na biyu. Architect Ahmad Musa Ɗangiwa shi ne ya ƙaddamar da fara koyon sana'ar na makonni 5 a cibiyar da ke garin Katsina. Wakilinmu Awal Ahmad Shago na ɗauke da ci gaban rahoton.
Da yake ƙaddamar da fara shirin koyar da sana'o'in, shugaban cibiyar Architect Ahmad Musa Ɗangiwa, wanda ya samu wakilcin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kusada, Kankiya da Ingawa, Honorable Alhaji Abubakar Yahaya Kusada, ya bayyana ɓullo da shirin na da nufin tallafa ma rayuwar matasa maza da mata domin su zamo masu dogaro da kansu. Architect Ahmad Musa Ɗangiwa ya ƙara da cewa an zaɓo matasa biyar-biyar a faɗin ƙananan hukumomi 34 da ke cikin faɗin jihar nan domin tallafa ma rayuwarsu tare da magance zaman banza a cikin al'umma. Ya bayyana matasan a matsayin ƙashin bayan kowace al'umma, akwai buƙatar bunƙasa rayuwarsu domin samun al'umma ta gari. Architect Ahmad Ɗangiwa ya kuma ja hankalin matasan da su guje ma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran ayyukan asha domin amfanar gobensu. A nasa jawabin, shugaban shirin Alhaji Lawal Gezi Kankiya ya bayyana yadda tsarin ba da horon zai gudana da ya ƙunshi sashen koyar da takalma, haɗa man shafawa, koyar da ɗinki da sauran sana'o'i. Alhaji Lawal Gezi, wanda kuma shi ne ma'ajin jam'iyyar APC na jihar nan, ya kuma ja hankalin masu karɓar horon da su mai da hankali a kan abin da ake koyar da su domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A nata jawabin, shugabar mata ta cibiyar Hajiya Bilkisu Kaikai ta yaba ma wanda ya assasa cibiyar a kan ƙoƙarinsa na bunƙasa rayuwar matasa maza da mata tare da kiran ɗorewar hakan. Hajiya Bilkisu Kaikai ta kuma ja hankalin ɗaliban da su mai da hankali. Wasu daga cikin masu karɓan horon sun bayyana jin daɗinsu tare da fatan Allah shi saka ma Ahmad Ɗangiwa da alkhairi. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.
Uwar gidan gwamnan jihar Katsina, Hajiya Hadiza Aminu Bello Masari, tare da takwararta ta jihar Kano, Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, sun yi ta'aziyya ga babban ɗan kasuwar nan na jihar Katsina, Alhaji Dahiru Bara'u Mangal, bisa rasuwar mahaifiyarsa Hajiya Murjanatu. Wakiliyarmu Maryam Rabi'u Muhammad na ɗauke da ƙarshen rahoton.
A lokacin da matan gwamnonin suka isa gurin ta'aziyyar, sun samu tarba daga Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal da sauran 'yan uwan mamaciyar. Hajiya Hadiza Aminu Bello Masari da takwararta Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje sun bayyana a lokacin da suka samu labarin rasuwar Hajiya Murja sun kaɗu, amma sai haƙuri duba da cewa dukkanin mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Sun bayyana rasuwar Hajiya Murja a matsayin wani babban rashi, ba ga iyalanta kaɗai ba, ga ma al'ummar jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Matan gwamnonin jihohin guda biyu sun kuma gudanar da addu'o'in neman gafara ga mamaciyar, tare da addu'o'in akan Allah shi ba iyalanta haƙurin jure rashinta. A wani labarin kuma, tsohon hafsan sojin ƙasar nan Laftanar Tukur Yusuf Buratai da tawagar tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki sun gudanar da ziyarar ta'aziyyar Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal akan rasuwar mahaifiyarsa. Haka zalika, akwai tawagar ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na jihar Katsina, tawagar shugaban mata magoya bayan jam'iyyar APC da sauran masu ruwa da tsaki. A dukkanin masu ta'aziyyar, an gudanar da addu'o'i akan Allah shi gafarta ma mamaciyar. Da yake maida jawabi, Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal ya yi godiya akan ta'aziyyar. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Rabi'u Muhammad, Mobile Media Crew.
A wani labarin kuma, shahararren ɗan kasuwar nan na jihar Katsina, Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal, ya bayyana jin daɗinsa akan yadda al'umma daga ciki da ma wajen ƙasar nan suka jajanta masa bisa rasuwar mahaifiyarsa Hajiya Murjanatu. Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal ya bayyana haka a lokacin zantawa da manema labarai a yayin da mamaciyar ke cika kwanaki 4 da rasuwa. Wakilinmu Aminu Abubakar na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Da yake magana, Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal ya bayyana rasuwar mahaifiyar a matsayin babban rashi a ɗaukacin ahalinta. Shahararren ɗan kasuwar wanda ya bayyana wasu kyawawan ɗabi'u na Hajiya Murja a lokacin tana raye, tare da addu'o'i Allah ya shi jaddada rahama a gare ta. Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal ya kuma yi godiya akan waɗanda suka jajanta masa daga ciki da wajen ƙasar nan.
Kuma baƙi, 'yan uwa, aminai, abokai wanda Allah ya ba dama zuwa wannan gari namu na Katsina daga ko'ina, daga ƙasan nan, daga tsallaken ƙasan nan, abokanmu, maƙwabtanmu, duka muna musu godiya ta musamman, kuma ne musu fatan alheri, kuma muna addu'a kowa Allah ya mai sakayya da aljanna, Allah ya ba shi lada. Musamman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shugaban ƙasanmu da ya damu ya tado delegate aka zo Aka jajanta mana, muna mai godiya ta musamman, muna mai fatan alheri. 'Yan uwanmu gwamnoni, maƙwabtanmu na nan cikin gida da na nan kusa, musamman gwamnan Katsina da ya jajirce ba dare ba rana yana nan, gwamnan Jigawa, Kano, Sokoto, Kebbi da sauran wakilansu da suka zo, muna godiya, muna addu'a Allah ya masu sakayya da alheri. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai da sauran manya-manyan mutanen da suka samu damar halarta, da manya-manyan malamai da manya-manyan sarakuna duka, wanda ba za mu iya samun damar ambata wasu ba, amma muna godiya, muna yi masu fatan alheri. Allah ya masu kyakkyawan sakayya da gidan aljanna. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, Allah ya ba da lada.
In dai ba a manta ba, Hajiya Murja ta rasu ranar 21 ga watan Janairun shekara ta 2022 biyo bayan fama da gajeruwar rashin lafiya. Ta rasu tana da shekaru 86, ta bar 'ya'ya huɗu da jikoki da dama. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala shi gafarta mata shi kuma kyautata ƙarshen namu. Aminu Abubakar, Mobile Media Crew.
Allah ya gafarta mata, amin. Da wannan rahoton muka kawo ƙarshen labaran namu na ƙarshen mako. Kada ku manta, za ku iya samun mu a shafukanmu na sada zumunta a YouTube Mobile Media Crew, a Facebook Mobile Media Crew, ko a shafinmu na yanar gizo mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Nasir Faskari ke cewa mu zama lafiya.